Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Miliyoyin ƙananan yara ne ke cikin mawuyacin hali a yankunan karkarar China yayin da iyayensu ke barinsu a gida domin zuwa cirani a biranen ƙasar. Gambia ta nemi ɗauki domin warware wani rikici akan iyakarta da Senegal, abinda ya janyo cunkoson motocin dakon kaya a yankin. Akwai kuma rahoto na musamman akan yadda mata ke aske gashin kansu a India domin ibada, amma hakan ya sa kasuwar gashin na bunƙasa a ƙasar. Yara kusan miliyan 60 ne a China iyayensu suka bari a gida ko a hannun 'yan uwansu yayin da suke ficewa daga yankunan karkara domin zuwa cirani a birane. A wasu lokutan ma babu wani babba da zai sa ido akan yaran. Wannan matsala dai ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da ƙasar ta China ke fuskanta ta fuskar zamantakewa. Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Taolan 'yar shekara 14 tare da ƙaninta su ne ke noma lambunsu su kuma dafa abincinsu. Iyayensu na aiki a wani wuri mai nisan kimanin kilomita 500,000. Sau ɗaya a shekara suke dawowa gida don ganin yaran waɗanda ba sa jin daɗin halin da suke ciki.
Ba zan iya shaida musu irin ɓacin raina ba, saboda su ma suna rayuwa ne cikin ƙunci. Ba na son su tada hankalinsu saboda ni.
A wasu makarantu kusan kashi 80 cikin 100 na ɗalibai suna girma ba tare da uwa ko uba ba. Babban matsala ce da kawo yanzu jam'iyyar Communist mai mulki ba ta ɗauki matakin a zo a gani a kai ba. Yawancin yaran da aka bari suna zama ne tare da kakanninsu kamar Tang Yuen mai shekara 11.
Mahaifana ba sa zaune a nan. Dukansu suna aiki a masaku. Suna aiki tuƙuru domin samun kuɗi. To amma ina kewarsu sosai.
Mahaifinsa na aiki a wannan wurin. Duk da cewa Mr. Tang ya kwashe shekaru da dama yana aikin, kusan bai yiwa 'ya'yansa su samu zuwa makaranta a yankin. An nuna wa Tang da matarsa hirar da aka yi da ɗansu Yuen.
Ina damuwa game da lafiyarsa, da a ce babu sarƙaƙƙiyar doka, da mun kawo shi nan.
Gwamnatin China ta amince cewa akwai buƙatar a magance matsalar cikin gaggawa. To amma kafin nan iyaye da yawa da kuma yaransu za su ci gaba da ji a jika.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu haka dangantaka ta yi tsami tsakanin Senegal da Gambia a cikin watanni 2 da suka wuce, sakamakon wani ƙari mai yawa da hukumomin Gambiyar suka yi na kuɗin da masu motocin dakon kaya ke biya domin bi ta ƙasar. Hakan dai ya sa masu motocin dakon kaya na Senegal sun dakatar da duk wata zirga-zirga zuwa cikin ƙasar ta Gambia. Tuni dai Gambiyar ta buƙaci ƙungiyar ECOWAS da ta sa baki a lamarin. Gade Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Direbobin waɗannan manyan motoci sun kwashe kusan watanni 2 suna jira a iyakar Keur Ayib. A kullum suna fatan cewa za su iya tsallaka iyakar.
Mun gaji kuma mun fidda tsammani. Ya kamata su taimaka mana su gina gada ko kuma su bar jama'a su riƙa zirga-zirga tsakanin ƙasashen biyu ba tare da wani tarnaƙi ba. Duk kuɗaɗenmu sun ƙare.
Gwamnatin Gambia ta yanke shawarar ƙara kuɗaɗen haraji akan motocin da ke bi ta ƙasar. A yanzu manyan motoci za su biya dala 500 na Amurka a maimakon dala 5 ɗin da suka saba biya. Ƙungiyoyin ƙwadago sun buƙaci Gambiyar ta mutunta yarjejeniyoyin ƙasashen yankin akan shige da fice.
Muna son a shawo kan wannan matsalar ta Gambia gaba ɗayanta, ba wai yau a warware ta ba, gobe kuma a koma gidan jiya. Ya kamata a mutunta dokokin ƙungiyar ECOWAS.
Manyan motocin suna bi ta Gambia ne akan hanyar su ta zuwa kudancin Senegal da Gini Bissau da Gini da kuma Mali. A yanzu motocin daga Senegal suna ɗaukar doguwar hanya suna kewaye iyakar kamun ƙungiyar ECOWAS ɗin ta warware matsalar. Yayin da al'amura suka tsaya cik a ɓangaren zirga-zirgar, kakar 'yan amalanke ta yanke saƙa. A yanzu su ne ke jigilar jama'a don tsallaka iyakar.
Su kuma direbobin manyan motocin suna shirin kwashe wani daren a iyakar Takiyar Ayib da fatan ba za su sake kwana ba a wurin.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙungiyar UNICEF ta ce yawan amfani da ƙananan yara a matsayin 'yan ƙunar baƙin wake da ƙungiyar Boko Haram ke yi ya ninka fiye da su 10 a cikin shekarar da ta wuce. UNICEF ta ce a yawancin lokuta Boko Haram ɗin na ba 'yan mata magungunan sa maye, sannan ta ɗaura musu nakiyoyi a jikinsu tare da tilasta musu kai hare-hare. Wani sojan Faransa ya halaka a arewacin Mali bayan motar da suke sintiri a cikinta ta taka wata nakiya da aka binne. Wasu ƙarin sojojin sun samu raunuka. Tun 2013 ne dai Faransar ta girke sojojinta a arewacin ƙasar ta Mali domin yaƙi da ƙungiyoyin masu fafutuka da suka yi kaka gida a yankin. Hukumar bada Lamuni ta Duniya IMF ko FMI ta rage hasashen da ta yi a baya-bayan nan na ci gaban tattalin arzikin Afirka. Hukumar ta ce tattalin arzikin ƙasashen Afirka kudu da hamadar Sahara zai ƙaru ne da kashi 3% a bana a sakamakon faduwar farashin kayayyaki. Al'amarin ya fi shafar ƙasashe irin su Najeriya da Angola saboda faduwar farashin man fetur. A wasu jihohi na kudancin India, dubban mata ne ke zuwa wuraren ibada na mabiya addinin Hindu domin aske gashin kansu a kowace rana. Sun ce wani ɓangare ne na ibadarsu. Amma wuraren ibadar na sayar da gashin, abin da ya sa kasuwar gashin ke ƙara bunƙasa a ƙasar ta India. To a wani ɓangare na shirin musamman na BBC akan batun asali, yau za mu duba yadda duniya ke ƙara zama ɗaya ne idan aka zo maganar yadda mutane ke yin ado. Ga dai rahoton Halima Umar Sale.
Wurin ibadar Tirupati kenan a kudancin India shine wurin ibada da aka fi ziyarta a duniya. Mutane miliyan 40 zuwa 50 ne ke zuwa a duk shekara. Kuma wurin ne inda aka fi tara gashin bil'adama a duk faɗin duniya. Nan ne asalin yawancin gashin kantin da mata a Afirka ke sawa. Dogon gashi wani abin alfahari ne ga mata a Indiya, kuma alama ce ta kyau. To amma me yasa matan ke aske gashin nasu? Akwai camfin cewa sadaukar da gashin ga abubuwa da mutanen ke bautawa zai kawo buɗi.
Mai
Gidana talaka ne kuma yana shan giya, kuma babu wani ƙoƙarin da 'ya'yana suke yi a makaranta. Ina son in ga yadda zan warware waɗannan matsalolin. Na yanke shawarar aske gashina ne bayan na yi addu'a. Idan mun zo wannan wurin bautar, muka zo ne da matsalolinmu kuma za a magance mana su. Mutum zai samu kwanciyar hankali. Da ya kusa kammala askin sai na ji kaina babu nauyi.
Wannan shine mai sayan gashin da ke bi gida-gida yana neman gashi. Duk gashin dai a nan yake karewa a wata masana'anta a wajen garin Chennai.
I have seen my future is in Africa.
Na lura cewa Afirka za ta kasance wata babbar kasuwa a gare ni zuwa gaba. Na ga ɗaruruwan matan Afirka da ke zuwa shagonmu. Sai ka ga yadda suke ji idan sun ga irin gashin da muke da shi. Za ka gansu cikin farin ciki saboda suna ganin cewa gashin zai ƙara musu kyau.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana buga wasanni biyu na zagayen kwata finals karawa ta biyu a ci gaba da gasar cin kofin zakarun Turai. Manchester City na fafatawa a gida da Paris Saint-Germain. A hali yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. A ɗaya wasan kuma Real Madrid na karawa ne a gida da Wolfsburg. A hali yanzu Madrid ɗin na da ci 2, Wolfsburg na nema. Ana ci gaba da zumuɗin yiwuwar club ɗin Leicester City ya lashe gasar Premier ta nan Ingila. Yanzu haka dai a intanet ana tallar tiketin kallon wasan ƙarshe da Leicester ɗin zai buga a gida akan kusan dala 21,000. Sai dai club ɗin ya ce zai ɗauki mataki akan sayar da tiketin ta bayan fage. Yanzu Leicester ɗin na buƙatar cin wasanni uku ne kawai domin lashe gasar ta Premier. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ni Alhaji Jori Kulibali ke fatan mu kwana lahiya daga nan London.